أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dukan godiya da yabo su tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga manzon tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau a ranar Litinin 30 ga watan 3 ga watan Januwari shekara ta 2022, wanda ya daidai da na wata 29 ala hasbi khilaf ko watan Jumada al-Ula, shekara ta 1443 hijiriya. Ubangiji subhanahu wataala da fuskokinmu a wannan gari mai albarka na Salaji a jerin gwanon wa'azuzzuka da kwamitin matasa na wannan ƙungiya mai albarka yake gabatarwa a duk bayan sati 2 a irin wannan rana. Yau Ubangiji subhanahu wataala ya sa karatun ya faɗo a wannan garin. Sai a yi haƙuri na ɗan jinkiri da aka samu sakamakon midiya da bai fara da wuri ba, kasancewar ɗauka ɗin yana da muhimmanci don yana tabbatar da abun har zuwa lokacin da za a daɗe ana amfana. Maudu'in da aka bayar a wannan darasi shine wannan muzakkira da aka karanta a samina wanda Malam Musa Yusuf Asadu Sunna Abu Ihsan ya zo ya gabatar, wanda yake magana akan fitintunu na wannan zamani. Kasancewar yanzu babu wani abu da yake damun mutane ake kwana ake tashi da shi idan ba fitintunin da suka ɓarko wa mutane muguwar ɓarkowa ba. Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe mu da fitintunu a wannan lokaci. Kuma sanin kowa ne, addinin musulunci ya yi mana bayani na duk wani yanayi da muka shiga. Addinin musulunci ya yi bayani a kansa dalla-dalla, ya gaya mana mafita. Babu wani abu da addinin musulunci ya bari. Kowane hali musulmi ya shiga sai ya waiwaya, sai ya koma cikin littafin Allah, ya koma cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin magabata, shine za a samu mafita a ciki. Wannan muzakkira ko wannan maudu'i malam ya kasa shi kaso uku. A matsayinka na ɗalibin ilimi, an ka raba wannan muzakkira kaso uku, to gamawa da ita zai zama abu ne mai sauƙi a gare ka. Malam ya yi muƙaddima, gabatarwa, wanda ya yi bayani na ta'arifi na ita fitina a lugha da kuma a gurin malamai, wanda kuma dama shi ne manhaji na ilimi da malamai suke bi wurin duk abin da za su ɗauka, abin da za su fara bayani a kai shine menene wannan abin, ya yake. Menene wannan abin ko yaya yake a shari'a, shi ne abin da suke kira da alhaddu au ta'rifu, kamar yadda wani mai nazum yake cewa: inna mabadi a kulli fannin ashara, alhaddu wal mawdu'u thumma samara, nisbatuhu wa fadluhu wal wadi'u mawdu'uhu wal ba'd bil ba'd iktafa, wa man tara jami'a hadha sharafa. Alhaddu huwa ta'rif, shine kowanne fanni, kowanne ilimi, abin da ake fara bayani akai shine ta'rifi. Da malam ya ta'rifin mawdu'in sai ya kasa shi kaso uku. Kaso na farko sai ya kawo ma'anar fitina a yaren Alƙur'ani da yaren sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 20. Sannan sai ya kawo sabubbuka da suke jawo ko suka Fadawa cikin fitina guda 14. An gane? Kaso na uku, sai malam ya kawo hanyoyin da za a samu mafita akan waɗannan fitintunin, su ma guda nawa? Guda 14. Da haka malam sai ya raba mana maudu'in gida 48. Matsaloli guda 20 na ma'anar fitina a yaren Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsaloli guda 14, sabubban da suka zo a cikin shari'ar musulunci wanda su ne suke jawo fitina. Sai dalilai guda 14 wanda suka zo a cikin shari'ar musulunci, su ne maganin fitina. Haka malam ya raba wannan muzakira. Wato ka raba wannan haka 20, 14, 14, ka haddace abu da ke ciki. Malam ya ta'arifi na fitina. Abin da ya buɗe da shi shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitna. Babu wani abu da ya rage a duniya face bala'i da fitina. Sannan sai ya ce al-fitnatu lugha, ma'anar fitina a cikin larabci masdar, wato in an ce masdari a larabci shine tushen kowace magana. An gane? Shine masdari a larabci. Idan an ce qala yaqulu qawlan, alqawlu huwa al-masdar. Sai ce masdari ne kalfitan wal futur, wa kullu dhalika ma'khuzun min madda fatana. Wannan duka ana turo shi daga maddar fatana. An kai ɗalibin ilimi ne na Arabiya, akwai subject mai zaman kansa, sunansa ma'ajim, ilmul ma'ajim, ilimi na dictionary, dictionary larabci. Ba ilimin dictionary, kowace kalma ana tajhidin ta, a mai ta asalinta. Na haka asalin kalma alfitina an ɗauko ta daga fa'un ta'un nunun. Alladhi yadullu ala al-ibtila wal ikhtiyar. Kalmar ma'ana a larabci shine ibtila'i da kuma jarrabawa. قال ابن قتيبة: الفتنة الاختبار. معنى الفتنة شيء جرباوا. يقال فتنت الذهب في النار. إذا aka ce da larabci fatanta الذهب في النار, ka fitini zinari da wuta, ai idan adkhaltahu ilayhi, ka shigar da shi cikin wuta, li ta'lama jawdatahu min rada'atihi, dan ka gane kyansa ko rashin kyansa. Haka gari a bambance kuma da me da ɗan burbur. قال الجرجاني، إمام الجرجاني يتي تعريف فتنة كنا إصلاح malamai هي ما يبين به حال الإنسان، شيء abin da ake gane halin mutum da shi, min alkhairi wa sharri, na daga alkhairi ko kuma sharri. Wannan ɗan layukan guda biyu su ne ta'arifin da malami aka za mu ɗauka ma'anoni a gurguje. Ma'ana ta farko, alfitnatu shirkun, fitina tana zuwa da ma'anar shirka. Ubangiji yana cewa qatilu hatta la takuna fitna wa yakuna dinu lillah. Wani lokacin a yaren Alqur'ani idan ya ce fitina, to shirka yake nufi. Don haka shirka tana daga cikin me? Fitina. Kuma tana daga cikin abin da ke jawo me? Fitina. Shirka, bokanci, tsafi, wanda yau kuka kalli rayuwar 'yan siyasa ya ake ciki. Da mata a gida mallakan miji, maza saboda kasuwa ko aiki, 'yan siyasa saboda me? Mulki. Haddis wala haraj. Wanda duka yana da cikin abubuwan da suka jawo mana wannan bala'in da muke ciki. Daga nan da a shekarun baya, daga nan za ka wuce motar ka, wallahi na sha tashi ƙarfe 3 dare in hau mota in tafi Kano. Ƙarfe 3 dare zan tashi da gidana nan ƙarfe, in buga mota ƙarfe 8, sai dai a waye gari a gana Kano. Na sha tasowa da Kano ƙarfe 3 dare, ƙarfe 8 ka gana ofis, ka ɗauka a garin da kwana. Amma yanzu ba, yanzu daga nan zuwa Jere a tsorace za ka je. Sai da sana a gida yadda ka san shi rijiya. Ina ɗaukan wayata sai na duba a wani group da muke da shi na security na garin. Na san abu wani abu, na san wani zai turo. Ina dubawa sai na ga an turo Happy New Year. Na ce a'udhu billahi, na ce Cewa to duk me ka wannan fitina da tsoro da rashin zaman lafiya. Mu da mai sai mun manta ma da sabon shekara, amma 12 dare suka ta harba harbe, suka tsorata mun ɗauka cewa abubuwa ne suka taso. Allah ya tsala ana nufin kafirci. Malam ya kawo doguwar aya, amma ba sai na karanta ba. Wani lokacin kafirci, Alƙur'ani in ya ce kafirci, in ya ce fitina, to abin da yake nufi ita na nufin kafirci. Da haka daga cikin abubuwan da suke jawo fitina akwai kafirci. Abu na uku daga cikin ma'anar fitina akwai al'ibtila wal ikhtibar, jarrabawa. Hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wai mutane za su ɗauka cewa su imani sannan ba a fitine su ba. To cikin ma'anonin fitina akwai mai jarrabawa. Wannan tana zuwa Alƙur'ani idan an ce a hasiban nasu ay yutraku ay yuftanu, mutane suna ganin za a ba su ba a jarraba su ba, bala'i bai same su ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin. Lalle mun jarraba wanda suka zo kafin su, kuma da sannu Allah zai gane masu gaskiya, daga sannan Allah zai gane maƙaryata. Daga cikin ma'anonin fitina da malam ya kawo al'azabu fi duniya. Wani lokacin fitina in an faɗi ta Alƙur'ani ana nufin azaba a duniya. Wa minan nasi man yaqulu amanna fa idza udiya fillahi ta'ala fitnatan nasi ka'azabillah. Fitnatan nasi a ayar tana nufin wato azabar duniya, wato al'azab fi duniya. Wani lokacin Alƙur'ani in ya faɗi fitina, abin da yake nufi azabar duniya. Yana daga cikin azabar duniya kuma a halin da muke ciki ko na rashin tsoro, na tsoro da tashin hankali. Allah ya kiyashe. Malam ya ce daga cikin ma'anonin fitina a cikin Alƙur'ani akwai alfitnatu tana zuwa da alharqu bin nar, ƙunawa da ƙone mutane da wuta, kamar yadda zuwa cikin Suratul Buruj ko innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minat, lalle wanda suka fitini mu'minai maza da mu'minai mata, thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Ai a nan ma'anar fatanul mu'minina wal mu'minat, sun fitini mu'minai maza da mata, ai ahraquhum bin nar, sun kona su ne da wuta. Daga cikin ma'anonin fitina akwai alqatlu, kisa ko yaƙi. Wani lokacin Alƙur'ani in ya faɗi fitina yana nufin a yaƙi. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. In kuna jin tsoron kafirai su kashe ku, shine ma'anar ko su yaƙe ku, ay yaftinakum. Da haka yaƙi yana daga cikin fitina. Daga cikin ma'anonin fitina as-saddi an siratal mustaqim, kare mutane daga hanya mai kakkiya. Alqur'ani ya ce wa in kadu la yaftinunaka, sun so su fitine ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, litaftari alaina ala alladhi awhayna ilayka, akan abin da muka yi maka wahayi, litaftari alaina ghayrahu, dan ka kirkiri wani ba shi ba, ai yasudduka, su kare ka. Yana daga cikin fitina hana mutane bauta wa Allah ko hana mutane isar da addinin Allah ko isar da alƙawarin Allah. Daga cikin yaren Alƙur'ani fitina tana zuwa da ma'ana ad-dalala, bata, kamar yadda Ubangiji ya ce wa yuridullahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Duk wanda Allah yake so ya batar, baka isa ka hana shi bata ba. Ma'anar fitina a wannan ayar shine ad-dalala. Ma'ana ta tara, al-fitnatu ma'ana at-taslit. Fitina tana zuwa da ma'anar hawa kai ko kuma fin ƙarfi, kamar yadda Ubangiji ya ce rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru ighfir lana innaka antal azizul Hakim. Ma'ana ta 10, fitina bi ma'ana al-ma'zira. Fitina tana zuwa da ma'anar al-ma'zira, uzuri. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ma'ana ta 12, fitina tana zuwa Alƙur'ani da ma'ana al-ism, alhaki, alhaki ko sabon Allah, wanda shi ma yana daga cikin abubuwan da suke jawowa fitina, kamar yadda Alƙur'ani ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatan aw yusibahum adhabun alim.
Wanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ji musu tsoron fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. Daga cikin ma'anonin fitina alqada, hukuncin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanke. In hiya illa fitnatuka, ay in hiya illa qada'uka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha, anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Daga cikin fitintunu akwai alfitnatu bi ma'ana ashar. Fitina tana zuwa da ma'anar sharri, tana zuwa da ma'ana ta sharri. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin. Daga cikin mutane akwai wanda suke bauta wa Ubangiji, fa in asabatu khairun itma'anna bi, wa in asabatu fitna inqalaba ala wajhihi khasara ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Daga cikin ma'anonin fitina akwai al-uquba. Uquba, Ubangiji yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Abu na 18 daga cikin ma'anonin fitina akwai al-istiwa wal istila wal ghalaba, akwai mamayewa ko kuma galaba. Kamar da Ubangiji ya ce ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan, ay la yaghlibanna alaykum ash-shaytan. Ma'ana ta 19, mala ya ce wani lokacin fitina tana zuwa da ma'anar fitinar dukiya, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Tana zuwa da ma'anar fitinar mata, ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Wannan a taƙaice su ne ma'anoni guda 20 da malam ya tattaro mana wanda suke iya zuwa da ma'anar fitina a cikin Alƙur'ani. Daga cikin halin da muka samu kanmu akwai na fitina, shirka ta jawo mana. Fitina tana iya zuwa da ma'anar kafirci. Halin da muka shiga na fitina yau, kafirci yana daga cikin abin da ya jawo mana fitina. Alƙur'ani tana zuwa da ma'anar sabon Allah. Halin da muka shiga yau, sabon Allah yana daga cikin abin da ya jawo mana fitina. Tana zuwa da ma'anar musiba. Fitina tana zuwa da ma'anar alghalaba. Fitina tana zuwa da ma'anar fitnatul mal, tana zuwa da ma'anar fitnatul nisa. Wannan shine darasi na farko da malam ya kawo. Bayan ya yi tarihi na fitina, kuma ya kawo mana ma'anonin fitina yadda suka zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 20. Yanzu sai abubuwa guda 14 wanda su za mu bi sun Allah da dalla dalla, za mu ɗan yi bayani a kai ba kamar waɗanda muka yi ba a gurguje. Shine abubuwan da suke jawo wa fitina. Malam ya ce asabul awwal, dalili na farko da yake jawo mutane faɗawa cikin waɗannan fitintunu da muke cikin su yau na kisa da kidnapping da fyaɗe da rashin kwanciyar hankali da talauci. Mu kalli da Allah ya tarrabe mu da su a lokaci ɗaya suka zubo mana. Ga talauci, karayar tattalin arziki da ya same mu, ga tsadar rayuwa, kuma ga matsalar tsaro. Wato tsoro a waje, tsoro a ina? A gida. Albashinka idan ₦100,000 ne, to darajar ta koma ₦50,000. Kai ma kai 50,000 ba, dan ba zai sai maka abin da kake siya da ₦50,000 ba. Zai ba da bai kai ba zai sai maka abin da ake siya ₦50,000 ba. Wannan shi ne abin da ake cewa devaluation. Mu a yaren masu tattalin arziki sai mu ce shi ne devaluation. Ga dubun ka 100 a aljihu, amma ta koma 40,000. An janye mai, an janye darajarta. Sai masifar da zai mana guda biyu, sai mu ci waɗannan asbab ne shari'ar musulunci ta gaya mana suke jefa mu cikin waɗannan fitintunu, suke jefa mu cikin waɗannan masifu na tsoro a gida da kuma tsoro a waje. Asabul awwal al-i'rad an ayatillah, bujirewa ayoyin Ubangiji. Malam ya ce al-i'rad istilahan, juya baya. Qala al-Kafawi al-israfu an shay'i bil qalb, barin wani abu da zuciya. Malam ya ce surul i'rad al-madmuma. Malam zai kawo mana wasu sufofi na juyawa ayoyin Allah baya wanda aka zargi, ake zargi a kansu.
Al-irad an dhikrillah, barin ambaton Allah. Ubangiji yana cewa wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya juya wa ambatona baya, fa inna lahu ma'ishatan danka. Me ma'ishatan danka? Rayuwa ta kunci. Wanda ya juya wa ayoyi na baya zai yi rayuwa ta kunci. Ba ita muke ciki ba, ba ita muke ciki ba, ita muke ciki. Ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma a tashe shi ranar tashin alƙiyama makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Ubangiji, me yasa ka tashe ni makaho alhalin ina gani a duniya? Sai ce kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka ayoyin mu suka zo kamance da su, ka juya musu baya, kai ma yau haka za a mance da kai. Haka sababi na farko na fitina shine juya wa ayoyin Allah baya, barin alqur'ani, bijirewa ma'anoninsa. Kaji mutum yana cewa malaman nan sun takura wa rayuwar wallahi, malaman nan sun matsa mana, sun sa mana ido, wannan malamin nan goma munafiki ne. Baya so ya ji an ambaci ayoyin Allah, baya so ya ji an ce abu Allah, baya so ya ji an ce wannan wajibi ne, baya so ya ji an ce wannan mustahabi ne, baya so ya ji an ce wannan haramun ne. Al-irad an ta'ati wasahwi anha, barin da'a da kuma mantawa da yi wa Allah biyayya, shi ma yana daga cikin abubuwan da suke jawo fitina. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ba da labari na Saba: laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Lallai Saba, wasu al'umma da suka zo na al'ummar Saba, a cikin zaman su akwai aya, jannatani an yaminin wa shimal, suna rayuwa a cikin aljannu, lambuna a dama da hagu. Kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, ku gode masa. Baldatun tayyibatun, gari ne mai kyau ko mai zaman lafiya, wa rabbul ghafur, kuma ga Ubangiji mai gafara. Wato Saba'i wasu al'umma ne da Ubangiji subhanahu wataala ya azurta su da ni'imominsa masu yawa, amma sai suka bijiri, suka kafirce, suka juya baya, suka ƙi. Ɗaya daga cikin malaman tafsiri a da yake cewa saboda irin ni'imar da ke cikin garin Saba, mace tana iya ɗaukar falla ko kwando kawai ta dinga yawo a cikin lambuna, kawai iyaka abin da ke faɗowa daga sama zai cika wannan kwando a zo gida a ci. Wato ba ma san tsinka ba, kawai ɗaukar kwalla ka dinga yawo a cikin lambu, sai yan kayan marmari su dinga zubowa a ciki, kawai ka wuce gida. Saboda tsabagen ni'imar da suke ciki. Amma lokacin da suka kafirce wa Allah, bai faru? Ubangiji ce fa'arahu, sai suka juya wa ayoyin Allah. Fa arsalna alaihim sayral arim, sai muka turo musu wani irin ruwa, ai sayran yaqlau ashjaraha, wani irin ruwa da ya share bishiyoyin Saba din. Wa baddalnahum bi jannatayn, sai aka canza musu, ruwa ya zo ya share wannan lambuna na ni'ima, aka canza musu da wasu aljannu guda biyu da wata ukulul khamri, masu wani irin abinci mai ɗaci, wa athli wa shay'in min sidrin qalil, aka ba su kuma da wata bishiyar kaya, shajarun nabaq, wato bishiyar kaya, wa shay'in min sidrin qalil, da bishiyar bagaruwa ai kaɗan, aka canza musu. Wato wannan aya tana gaya mana ko tana ba mu labarin cewa daga cikin abubuwan da suke jawo fitinar Ubangiji subhanahu wataala akwai barin da'ar Ubangiji. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata muku, yi an sakar muku arziki, kuna cikin ni'ima, kuna cikin jin daɗi, kuna cikin kwanciyar hankali, kuka bijire, kuka kafirce, kuka ƙi, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya jarrabe ku da fitinar da za ta ɗauke muku wannan jin daɗin, sannan kuma a jarrabe ku da wani abu madadin wannan mara daɗi. Al'irad al-wa'd daga cikin Surorin juyawa ayoyin Allah baya akwai bijirewa wa'azi. Mutane zamo ba sa son a gaya musu Allah ya ce, ba sa son a gaya musu annabi ya ce, ba sa son inkarin munkari, so suke a ba su su miƙe su yi abin da suka ga dama. Malami ya zo ya huɗu ba sai ce wannan malamin yau da mu yake. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo fitina. Ubangiji ya ce wa ma lahum an tadhkiratu mu'ridin, me yasa suke juyawa wa'azi baya? Ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imrin minhum an yu'ta suhufan munashshara kalla bal la takhafuna al-akhirah. Abu na huɗu, al-irada an al-hisab, bijirewa hisabi. Mutane zamo ba sa tunawa da ranar hisabi. Ubangiji ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabi ya zo mutane kusa da kusa, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, suna cikin gafala kuma suna masu juyawa ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala baya. Daga cikin al-irad an ayatul lahi fil kawn, juyawa ayoyin Allah baya na duniya. Wa ka'ayyin min qaryatin wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha mu'ridun. Daga cikin akwai al-irad an al-haqqi, bijirewa gaskiya, wal id'anu lahu, da ƙin tankwaruwa zuwa gare ta. Wato yana daga cikin abubuwan da suke jawo fitina, bijirewa gaskiya. Kana kallon gaskiya kai bal da ita saboda ba ita kake so ba. Wato wannan shine girman kai ko? A manzo sallama tambaye shi menene girman kai, sai ya ce me? Batarul haqi wa ghamdun nas, wato tace gaskiya da kuma raina mutane. Wannan shine abin da ake cewa girman kai. Al-irada an nabai al-azim, juya wa labarin tashin alƙiyama baya. Sai malam ya ce uqubatul mu'ridin, me uqubar wanda suke juya wa ayoyin Allah baya? Uqubar su kamar da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa shine za su ɗauki alhakin su ranar tashin alƙiyama. Zalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra. Sai ce man a'rada anhu fa innahu yahmil yawm al-qiyamati wizra. Ko Ubangiji ya ce fa in a'radu, idan sun juya baya, fa qul anzartukum, ina muku togaciya, sa'iqatan, tsawa tana iya saukowa a gare ku, misal sa'iqata adin wa samud, kwatankwacin tsawar adawa da samudawa. Wannan shine dalili na farko da yake jawowa fitina, ko dalilin da ya jawo muka samu kanmu a cikin fitintunu na wannan zamani na tsoro da yunwa da talauci da tsadar rayuwa. Daga ciki akwai juyawa ayoyin Allah baya. Malam ya ce dalili na biyu shine naqd al-ahd ma Allah, warwarewa alƙawarin Allah. Alƙawarin da aka ɗauka na Allah na cewa za a bauta masa shi kaɗai, ba za a yi shirka da shi ba, za a tsaya akan abin da ya wajabta, za a tsaya akan abin da ya wajabta, za a bar abin da ya haramta, sai a bijire a kwance wannan alƙawari a ci gaba da abin da aka ga dama. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke jawo fitina. Sai mala ya kawo mana aya da take cewa wa minhum man ahada Allah, daga cikin sabo da yawa Allah alƙawari, la in atana min fadlihi, idan ya ba mu daga falalarsa, la nasaddaqanna, za mu sadaqa, wala nakunanna min as-salihin. Falamma atahu min fadlihi bakhilu bihi, lokacin da Allah ya ba su daga falalarsa sai suka yi rowa da shi, wa tawallau, suka juya baya, wa hum mu'ridun. Fa aqabahum nifaqan, sai Allah ya jarrabe su yi musu hukuma nifaqan fi qulubihim, saboda munafunci a cikin zukatansu. Malam ya ce huna uqubat, a wannan ayar an kawo hukumomi, walakin kaifa naqadu, ya suka wani alƙawarin Allah? Awwalan naqdu mukhalafat nabi Musa alaihi salatu wassalam, wato sun warware alƙawarin Allah su banu Isra'ila kenan da saba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Saniyan, abu na biyu, naqadu ahadullah bi tarki riba, sun yi wa Allah alƙawarin cewa sun bar riba, sun ma'akalin riba, sannan suka ci riba. Na uku, fasha fihim zina, zina ta yaɗu a cikinsu, wa ma ankara minhum munkar, babu wani wanda yake inkari a cikinsu. Abu na huɗu, tawa'adahum Allah fi adami as-sayd yawm as-sabt, Allah ya musu alƙawari akan hana su yin farauta ranar Asabar, fasadu yawm as-sabt, suka je suka yi farauta ranar Asabar, Suka yi sura na Asabar, wa akhadhu samaka, suka kama kifin, suka ɗauki kifin su yawmal ahad. Wato tunda an hana suran Asabar, sai su jefa fasa ranar mai Asabar. In ta kama ranar Lahadi kuma sai su je mai, sai su kwashe kifi za su yi wa Allah wayo. Khamisan, abu na biyar, harrama Allahu alaihim shahmul maita. Ubangiji subhanahu wataala ya haramta musu kitsan mushe. Fajamaluhu, sai su daskarar da shi, wa ba'uhu, sai su sayar, wa akalu thamanahu, sannan kuma su dinga cin kuɗinsa. Wannan aya ko ƙarƙashin warware alkawari, malam ya kawo mana wasu abubuwa da suka jawo Banu Isra'ila suka faɗa a cikin fitina. To muna so mu ɗabbaka waɗannan abubuwa akan rayuwar, sai mu ɗauko su, sai mu duba mu gani a rayuwar mu take yau. Daga cikin abubuwan da malam ya faɗa, ya ce sun warware alkawarin Allah wajen saɓa wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To mu yau ya muke da alkawarin Allah gurin bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mutum nawa ne suke iya tsayawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko bid'o'i da shirkoki da fitintunu da tsibbace-tsibbace da malamai suka ɗauka da sunan addini, wallahi sun isa su jefa wannan al'umma a cikin fitina. Abu na biyu, sun yi wa alƙawarin Allah barin riba, suka zo suna ci. Ya muke da riba? Ya muke da riba yau? Mafiya yawan masu kuɗin mu ba sa jin tsoron riba, ba sa bambanci, ba san ma riba bace, ba su san ma riba da za a ci. Ai kawai ka je banki, in ka je banki akwai wani abu da aka dinga yi kwanakin baya, kawai ka ɗauki wayar kana da Access Bank, in ka nuna wasu lambobi SSS, kawai sai ka an tura maka 100,000. 100,000 ɗin nan sai a cire maka 120,000. Wannan shi ne riba. Wannan shi ne riba. Ya muke da riba? Wani ma bai san riba bace, sai kawai ka je banki ka ci bashi. Ba ma a cewa riba, bashin banki ya ci. Kawai cewa yake me? Cewa yake bashin banki ya ci, dan wani abu kawai za ka basu. Wanda riba ta karya da yawa daga cikin masu kuɗi, riba ce ta karya su. Da yawa daga cikin kamfanoni riba ce ta karya su. Da yawa daga cikin ƙasashe riba ce ta karya su. Yanzu da muke maganar cewa ana bin Najeriya bashin biliyan kaza, ka ɗauka bashi na Allah da Annabi, riba ce. An karɓi kuɗi kaɗan, ana ɗorawa, ana ɗorawa, ana ɗorawa, ana ɗorawa. Rannan malam ya nuna ne ya ce min ni ma yanzu ana bi na bashin 150,000 ne da ya bina. Malam Alhassan, yanzu kai nawa ake bin malam Alhassan? 150,000 saura ake bin ka, gidanka mutum nawa ne? Kowanne mutum da yana bin sa bashin naira 150,000, kuma riba ce ta ɗora mana wannan bashi. Wanda yana daga cikin abin da ke nema yanzu ya karya mana tattalin arziki, yana daga cikin abin da ya jefa mu a halin da muke ciki. Wallahi wannan notion da yake zuwa baka san daga inda yake ba, gwamnati ta san daga inda yake zuwa. Gwamnati ta san daga inda yake zuwa. Ba na mantawa lokacin da na fara hango hadarin wannan devaluation da na ɗan yi ƙoƙari ɗan abin nan. Na fara daga lokacin da na ji an yi wani ƙarin kuɗi a farashin kuɗin ƙasashen waje, sai na gane wa shinkafa za ta ninka. Kai talaka sai dai ka je shago a ƙara ma kuɗi, baka san ta ina abin yake zuwa ba, amma gwamnati ta san ta inda abin yake zuwa. Ta inda abin yake zuwa shine kullum tattalin arzikin ƙasa yana ƙara faɗuwa. Kuma abin da ke ƙara jawo faɗin tattalin arzikin ƙasa shine basuka na riba da suke kan Najeriya. Da haka dole ta ƙarƙashin ƙasa gwamnati ta rage darajar naira. Da haka in an rage darajar naira, kai talaka baka sani ba, kai naira 100 tana nan naira 100 a hannunka, bawan Allah. Amma shi wanda yake fita ƙasar waje ya siyo wani abu, shi ne zai gane cewa in ya fita da in abin na ƙasar waje zai sa naira 50,000 ya siyo, don sai ya sa 100,000 zai siyo shi. Da haka in ya dawo Najeriya nawa zai sayar da shi? In ya dawo Najeriya 100,000 zai sayar da shi. To kai baka san ta ina ne tsada take zuwa ba. Tsada tana zuwa ne saboda ragewa farashin naira, darajar naira kullum da ake ragewa. Wanda kuma abin da ke jawo ragewa farashin nan shine basuka da suka yi yawa akan Najeriya na riba. Allah ya tsare. Daga cikin abin da ke jawo fitina akwai alkawari da aka yi Bani Isra'ila suka yi, abin da ya jawo musu fitina.
Na cewa ba za su so kuma suke wa Allah dabara, wanda mu ma yau muna yi. Sai mutum ya ga cewa zai yi wa Allah dabara, kamar a bai'ul ina, duk da gaskiya ba a yi da yawa, da yawa ba a yi, ba a yin sa da yawa, amma daga cikin abin da ke jawowa shi ma da ba ne yi wa Allah dabara. Misali yanzu wannan wayatawa, sai malam ya zo sai ya ce min, "Malam, da Allah ina cikin larura, da Allah ba ni bashi mana na 10,000." Sai ya ce masa, "Ni fa gaskiya ba zai yi baka 10,000, kana da abin da kana da wani kayan kuɗi da zan siya?" Sai ya ce, "To ga wayata, ga wayata malam, ka karɓa, nawa za ka siya?" Sai ce, "To yanzu zan siya wayarka 10,000, zan baka 10,000 ka je ka biya buƙatar ka, amma da sharaɗin bayan sati ɗaya an yi albashi za ka zo ka karɓa baka ban 15,000. Ni zan siya a hannunka 10,000, zan baka kashi. Sai kuma idan an yi albashi za ka zo guri na ka siya 15,000 ka bani kashi." Kaga kenan me kenan aka yi? Wannan shi ake kira bai ina, an yi wa Allah wayo. Wato na bashi 10,000, ya bani me? 10,000, amma kuma mun saka waya ko mota a tsakani. An gane? To wannan daga cikin abubuwan da wannan al'umma take yi, musamman masu kuɗin ƙauye, musamman masu kuɗin ƙauye, aikin su kenan yi wa Allah dabara. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke jawowa fitina. Malam ya ce min naqdi mithaqillahi mawalatu a'da'illah, daga cikin warware alƙawarin Allah akwai goyon bayan abokin gaban musulunci, ko saboda siyasa ko saboda wani abu na duniya. Kana kallon musulmi ka ƙyale shi, ka ɗauki kafiri saboda ɗan wani abu da kake tsammanin za ka samu, wanda kuma ba lalle ba ne ka samu. Yana daga cikin warware alƙawarin Allah muwalatu a'da'illah, goyon bayan abokan gabar Allah, saboda ra'ayi na siyasa ko sabanin da ke tsakaninka da kai da wancan musulman, sai ka zo ka zaɓi musulmi ka fifita shi akan kafiri, wai saboda ɗan wani abu na duniya da ke tsakanin ku da wancan. Yana daga cikin warware alƙawarin Allah min naqdi mithaqillah ar-rukun ila ahli al-ma'siya, wato karkata zuwa ga masu saban Allah, wa taqdimihim ala ahli ta'a, da gabatar da su akan masu tsoron Allah. Wannan shine dalili na biyu da ke jawo mutane fitina. Ana rikewa? Me na farko? Na farko shine bijirewa ayoyin Allah. Na biyu, warware alƙawarin Allah. Na uku da malam ya kawo shine tarkul amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Daga abubuwan da suke jawo musulmi fitina shine barin yin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ya garuruwan mu suke a yanzu? Kana mai unguwa ko kana dagaci ko kana hakimi, kaga ana munkari a unguwarka, kana da damar da zaka hana, ka ce a yan zamani ne. Me yasa ba za ka hana ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Wanda ya ga abin ki ya hana da hannunsa in zai iya. Mai unguwa ne zaka iya ka ce na hana wasa a gunduma ta, ka zazzara ido ba ya sai in an za ka turo yan banga. Na hana wasa a zo a kai 12 dare a hana mutane bacci, a ɓata 'ya'yan mutane, a yi zina, a yi lalata, yanzu na gida kwanci ka hana. Wata majalisa yara suna taruwa suna shaye-shaye, sa 'yan banga su tarwatsa su, ka hana abin da za ka iya. In ƙofar gidanka ne ka ce kar a ƙara zama ƙofar gidan a sha wumi. In kangonka ne ka je ka ja musu kunne. Duk abin da kowa zai iya na inkarin munkari ya yi daidai gwargwadon abin da Allah zai ɗora masa. Wannan al'umma ta kasance mai alkhairi ne saboda umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Malam ya kawo mana aya: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, sai ce me? Wa tu'minuna billah. Ku wannan al'umma mafi alkhairin al'umma ne. Me kuka yi kuka zama mafi alkhairin al'umma? Kuna hani da, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da. Banu Isra'ila, Allah bai tsine musu ba sai dai saboda barin wannan aiki. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Sai ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Sun kasance ba sa inkarin mumin, ba sa inkarin munkari, saboda kafiri.
Tsirara zigidir. In ga dama a Faransa kana so wai ka fito zigidir ka dinga yawo, ka sha ka ga dama. Wai kana da yanci ruwa da zai ce maka wai dan me? Kai wata rana 'yan Isra'ila su fito mata da maza zigidir, wai ranar tsirara ce, wani a keke, wani a babur, wani ya shafa fenti a fuskarsa. Su fito suna yawo sakake sakake da kasan macizai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai tsine musu waje saboda wannan. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Malam ya ce duk wanda zai umarni da kyakkyawa yana buƙatar abubuwa guda biyar. Al-ilmu, ka zama mai ilimi. Ka zama mai ilimi, duk abin da kake ka zama akan ilimi za ka daidai gwargwado. Kana so ka zama mai wa'azi, to ka yi karatu. Malam kame kame yanzu wa'azin da ka riƙe a Facebook ko wa'azin da ka ji a rediyo, ka ce wai kai ma da shi za ka zo kai wa'azi, a je kai karatu. Abu na biyu, an yaqsud bihi wajhullah, kai dan Allah, wa izazu din, dan ɗaukaka addini. Kada ka dinga umarni da kyakkyawa ko harkar wa'azi don burgewa, a'a, ko dan iyayen ta ake, a'a, kai dan Allah, kai dan Allah, a sami ikhlasi. Abu na uku, ashafaqa ala man ya'muru, tausayawa wurin jan hankali, magana mai daɗi gurin wanda ake umarta, billini, magana mai daɗi, wa tawaddudi, da jawowa soyayya, wala yakunu faddan ghalizan, kaka zama mai mummunan magana. Duk fir'aunancin fir'auna, sai Allah ya ce idza ba ila fir'auna innahu, sai aka ce wa qula lahu layyinan, ku masa magana mai kyau. Amma kawai ka zo ka samu ya ku taron yan iska, wani saurare ka. Fir'auna cewa ya ana rabbukum al'ala, cewa ya shi Allah ne ma, amma Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Abu na huɗu, an yakuna saburan rahiman, ka zama mai haƙuri. Ko an gaya maka magana, ko an ce maka daƙiƙi, ko an ce maka mai dangalallen wando, ko an ce maka ustazun banzan nan kazami, talauci ne sa shi ma yake harkar wa'azin da shi ma da ga wannan iska ne, ba dan mai ke shan abin nan mai ke shaye shaye nan mai ke filin ƙwallo da shi, wai shi ya zama malami. Yake haƙuri. Za a ce a halar mun dan iska me ya duba mi da shi ba ya tuba. Da shekarun baya kenan ko samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da yawan su ai musulunta suka ko ka musulunci ya suke ka musulunci masu mushrikai ne ma. Amma kai yanzu wani ya musulunta sama da shekara, babansa ne ma ya musulunta, amma dan bala'i har yanzu baka yafi masa ba. Babansa ne ya musulunta ba shi ba, amma har yanzu kai baka haƙura ba. To ba tuba suka yi. To sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Usman, da arna ne, kuma suka zama musulmi, suka kyautata musulunci, aka yi musu bishara da aljanna tun a duniya. To amma kai yau wani tun ba wani baban sai ya musulunta, amma da ta tubabbe ne, ba za ka yi haƙuri ka yafi masa ba. To balle kuma wanda a da aka dan abun nan, kuma yanzu an dawo addini, kuma a ce ba za kuma a daina goranta masa ba. Ai abin da ya wuce ya riga ya wuce ko. Allah ya fi mana gaba ki da. Kammala ya kama da ya qimu salata wa bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak. Dan haka harkar da'awa tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar tsayawa. Abu na biyar, an yakuna amilan, kada aibata shi da shi. To kada ka zama na malamin nan mai wa'azin turmi, duk wannan mugun ɗan iska ne, wai da wani zai ce shi ma ƙwallo ne. Ya zama haka. Duk abin da za ka faɗa, ka yi ƙoƙari ka zama ƙudwa hasana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine khairu misali, shine mafi alkhairin misali na mai da'awa. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gabaki ɗaya karatu ce, gaba ɗaya wa'azi ce. To kai mai wa'azi ko mai da'awa ko mai hani da mummuna, ya zama duk abin da kake hanawa kai ne farkon wanda zaka nisance shi. Dalili na huɗu da ke jawo fitina, at-taraful mutajawiz.
Jin daɗi wanda ya wuce iyaka. Da wannan kuma an ka shiga Abuja, haddis wala haraj, za ka ga mutum yana da gidaje guda 300, me zai da su? Shiga Abuja nan kusa kusa nan, mutane suna rayuwa wasu kamar mala'iku, wasu kuma kamar beraye a cikin Abuja. Ka je Gwagwa, ka je Gwagwa, wallahi sai ka dawo ka gode wa Allah, ka ce ko da muke sana je ai Dubai ce sannan. Ka je Gwagwa ka gani, ka je Village Village, ka ga mutane suka rayuwa Village Village. Sannan kuma ka shiga Maitama, kaga mutane kamar ba san ma ana talauci ba. Ga mutum wai mutum yana cewa shi ba shan ruwan famfo, yaro ya sha ruwan famfo a daka mai tsawa, ya zaka dinga shan ruwan famfo, wai zai rashin lafiya. Mutum ya ɗauki naira miliyan 10 ko miliyan 20 ya murmushe, wai an yi hutun makaranta irin ɗan hutunan da aka yi, wai a ce an tafi an je Dubai a ɗan huta. Ɓanna irin ta ɓera, mutum da zai faɗa cikin tulun mai ya san ba zai shanye ba don ya hana mata ai irin ta suke. Allah ya kiyashe mu. A yana daga cikin abin da ke jawowa fitina shi da adam akhadh al-ibar, rashin ɗaukan wa'azozi. Wato idan abu ya faru mutane ba sa ɗaukan wa'azi. Wato abubuwa suna ta faruwa na rayuwa, amma mutane ba sa ɗaukan wa'azi, ba sa ganewa, ba sa komawa ga Allah, ba sa fahimtar lallai lokacin koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala yayi. Yanzu wannan fitinar da ta zo, maimakon wasu koma ga Allah, a koma ibada, a koma tauhidi, kuma sai aka koma me? Sai aka koma shirka. Sai aka koma shirka. Mutanen nan faran nan mutane sun tafi malamai wai maganin bindiga. Wani wasu mutane suka cika a kurkura, wasu suka tafi mutanen Tsafa ne ina ji, suka cika a kurkura, suka tafi wani ƙauye a Zamfara, suka cika a kurkura, wai suka taho Tsafi karɓar maganin bindiga. Bayan sun karɓo maganin bindiga, a dawa ya bindiga suka kwanta ko suka kwanta suka buɗe musu wuta, suka kashe mutum biyar a cikin su. Kaga sun je sun baro imaninsu a can, kuma sun dawo hanya mai ba san maganin bindiga ba. Kowa ya koma ga Allah. A dalili na bakwai ya ce talbisul haqqi bil batil, cakuɗa ƙarya da gaskiya, a ɗauko gaskiya a cakuɗa, kuma shine abin da ke faruwa yau a fitintunan, a ɗauko gaskiya a cakuɗa da ƙarya, a lambasa, a ɗauko wannan haɗa da wancan, a ce wani shiryayye ne, wani yana da shiri, wani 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 wani, kuma duk maganganun banza ne. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Dalili na biyar, al'ujubu bi hadaratil kafir. Daga abin da ke jawo mana fitina shine yadda ci gaban kafirai yake rudan mu. Wato mu muna kallon ko da yaushe kafiran yamma shine abu, su ne ababen kwaikwayon mu, musamman matasa. Aski irin na yan bal, takalmi irin na turawa, riga irin ta mawaka, hula irin ta mawaka, diresin irin na mawaka. Ubangiji ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kada wai jujjuyawar wai morewar kafirai ya burge ka a duniya. Ubangiji ce mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan, suma ma'awahum jahannam, makomasu wutar jahannam, wa bi'sal mihad, tir da makomasu. Duk abin da kake gani a gurin turawa na morewa rayuwa da jin daɗi, ɗan jin daɗi ne na taƙi kaɗan, makomasu kuma shine gidan wuta. Dalili na tara, adamu ikhlasil wala wal bara, rashin ikhlasi gurin wala'i da bara'i, wato wala'i ga musulmi da bara'a ga kafirai. Yana daga cikin abin da ke jawo mana wannan fitintunu. Mun duba za mu ga mafi yawan fitintunun da suke faruwa a arewacin Najeriya a yanzu, mun gama sai gani akwai hannun kafirai manya-manya da haɗin gwiwar musulmi. A baya bayan aka gama maganar kes ɗin da sunan wannan kefirin nan Allah na Benue, Benue ne ko Taraba, alaƙarsa da Muhammad Yusuf. Me sunan mutumin nan? Ba sai na kama suna ba. Wani tsohon janar ne a can Taraba. An tabbatar da alaƙarsa da wa Muhammad Yusuf. Kuma ko yanzu ana bibiya za ga ana yaɗa abubuwa na alaƙa da ke tsakanin lokacin sallah. A ai sai mun taɓa karatu, za mu ɗan ƙara kaɗan. Je ka faka. Je ka ɗan faka, za mu ɗan ƙara kaɗan. Sai mun ɗan shiga lokacin ko dai zuwa 8 ne insha Allah za mu tattara kayan mu kwashe. Amma dai yanzu sai ka ɗan jira kai ma.
Istighalul zunub, raina zunubai, raina zunubai. Mutum ya dinga ganin ai zunubi ba dan ana ba. Cewa ne ta dan sigari ne dole ke dan sha. To ai dan sigari ne, wai dan sigari nan ce kawai ta dan zamani ake dan sha. Dalili na 10, nuhusul ulama an qawlil haq, malamai su yi kuri su ki faɗar gaskiya. Malami yana kallon gaskiya, amma saboda mai mulki ne, ta biyo ta hannun mai mulki ko ta biyo ta kan mai iko ko wanda yake bashi, sai ya yi mai ba da ba ta zo, amma ya gama yana gwade fita ta to wannan lokacin ne ba a ci komai, malam ba zai iya faɗar gaskiya ba. Dalili na 10, tulul amali fil ma'siya, mutum dogon buri a gurin sabon Allah, sai ya dinga ganin cewa ai za mu tuba, za mu tuba, za mu tuba. Kana shan giya ka dinga cewa ai za mu tuba, za mu tuba. Ko kana zina ka dinga cewa za mu tuba, ai na kai shekara 40 na daina komai. To ai ce ma za ka shekara 40 din kana ta banza kai dan shekara 1 ma mutuwa yake, balle kai mu shekara ka 22 ko shekara ka 30. Dalili na 11, nisyanu zikrillah, mantawa da ambatan Allah. Rashin komawa ga Allah yana da abin da yake ƙara jawo mana, yake ƙara jefa mu cikin fitina. Dalili na 14, taqdimud dunya ala al-akhirah, mutum ya gabatar da duniya akan lahira. Yanzu muka zo gaba ta biyu. Dama na ce karatun malam yana da gaɓoɓi guda uku. Gaba ta farko, ma'anoni guda 20 na fitina. Gaba ta biyu, dalilai guda 14 da suke jawo fitina. Yanzu a gurguje za mu karanta dalilai 14 da malam ya kawo mana, wanda insha Allah ta'ala da al'umma za su tsaya a kansu, za mu samu mafita a cikin waɗannan fitintunu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu da su. Su ma za mu yi a gurguje. Asabul awwal, al-i'tisamu billah. Sababi na farko shine dogaro ga Allah. Dogaro ga Allah, mutane su dogara ga Allah, su koma ga Allah ba ga tsafi ba, su koma ga Allah ba ga tsafi ba. Ubangiji yana cewa tasimu billahi jami'an, ku riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Sau da yawa ina faɗar wannan a gurin wa'azi don ya zama wa'azi ga mutane. Wani daga cikin wasu haka da Allah ya jarraba da matsalar nan ta kama kama na aka kama su. Ba mu fi wani ɗan lokaci ba, ina jin wata ɗaya ko wata biyu da tattaunawa da shi ba akan maganin bindiga. Ya ce mu shi yana da maganin bindiga. Na ce masa ni ban yarda da maganin bindiga ba. Ya ce mu shi yana da shi. Ya ce kai ko za a gwada a kansa ma, a ɗauko bindigar AK a gwada a kansa. To wallahi ba wata uku shi ko kuma sai Allah ya jarrabe shi, sai aka mutanen nan sai suka dafe shi. Sai ga mutanen sun same shi a daji, suka mai kama shi da hannu, suka kama shi, suka je suka tafi shi. To kaga a lokacin ma in ma yana da maganin bindiga, in ma yana da maganin bindiga bai amfani ba. To maganin wannan fitina shine dogaro ga Allah. Addu'o'in da manzo sallallahu alaihi ya koya mana na shiga da fita da kwanciya da tashi da safiya da maraice. Lofe ko sassaƙe ko duka ba sa magani. Dalili na biyu, tajdidul iman, jaddada imani. Kowa ya sake duba imaninsa da Ubangiji. Kowa ya gyara abin da ke tsakaninsa da Allah. Ko yanzu mutuwa ta zo ma ya zama kana shirye, ko yanzu a tafi. Allah ya sa mu cika da imani. Abu na uku, at-tamassuku bil kitabi was sunna, kankamewa alqur'ani da sunnan manzon Allah, wal amalu biha, da kuma wal amalu da kuma aiki da su. Abu na biyar, at-tahassun bil ibadati fi waqti al fitan, ƙoƙari katange kai da ibada, ka zama mai yawan ibada a lokacin mai fitina, ka zama mai yawan ibada, mai yawan bautar Allah. Dalilin na shida, al-muhafaza ala salawati fil jama'a, ƙoƙarin kiyayewa sallah a cikin jama'a. A dinga yin ƙoƙari ana fitowa sallah. Dalili na bakwai, zikirullah, ambatan Allah. Dalili na takwas, sababi na takwas, Min alfitan, neman tsari ga Allah daga waɗannan fitintunu. Mutum ya yawaita addu'a, Allah ya tsare. Huzaifa radiyallahu anhu, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cewa la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun, wani lokaci zai zo wa mutane, la yanju fihi illa alladhi yad'u, ba wanda yake tsira sai mutumin da yake addu'a, ka du'a'il ghariqi, kamar addu'ar mutumin da ya nutse a ruwa. Wanda ya fada ruwa bai iya ruwa, ya kuke ganin addu'arsa? Ya kuke ganin addu'a? Eh, to Huzaifa ya ce wani lokaci yana zuwa na fitina, babu wanda zai kuɓuta sai mai irin wannan addu'a. Kai ta addu'a, kai ta addu'a, Allah ya kuɓuta da. Dalili na tara, as-suhbatu tayyiba as-salihah, abokai na gari wanda suke salihai. Dalili na 10, al-firar min al-fitan, ƙoƙarin gujewa fitina. Kada ka jefa kanka a cikin fitina. In fitina kaga ta cimma inda kake, ka kauce ka bar gurin. Idan Allah ya jarrabe ka, fitina ta zo wa inda kake, in za ka iya tashi ka bar gurin, ka tashi ka bar gurin. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani hadisi, a ƙarshen duniya kisa zai yawaita. Sahabbai suka ce, me kisa? Annabi sai ya ce kisa shine lokacin da wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, wanda ya yi kisa shi ma bai san me dan me ya kisa ba. Yanzu shine halin da muke ciki a arewacin Najeriya. Wallahi sau da yawa Bafulatani zai shigo gari siyan wani abu, a inda ake fitina sai a bige shi a kashe. Me ya kashe shi bai sani, shi ba ɓarawo ba ne. Kawai laifinsa ‘yan uwansa ne ɓarayi. Sannan Fulani za su faɗo garin Hausawa da ɗan banga, da wanda ya fita da wanda bai fita ba, wani ma tsoho ne a cikin ɗaki da a banka mai wuta. Me yasa kashe shi bai sani ba. To in ka samu kanka irin wannan gurin, sai ka kauce. Ƙasa Allah tana da yawa. Kada kashe kowa, ta maka yunkuri kada kashe. Kada kashe kowa wanda zai riƙe ka a lahira ya ce dan bai kashe shi. Kai ma kuma kada kashe. Dalili na 11, tadarru ila Allah azza wa jalla bi sidqi du'a, wato kankan da kai ga Allah da kuma kyautata addu'a. Dalili na 12, itinabu tashabbuh bi a'da'i Allah azza wa jalla, nisantar kamanni da kafirai. Dalili na 13, tajdidu tauba wal inaba, sabunta tuba da koma zuwa ga Allah. Dalili na 14, sai alqiyamu bi shukri mun'im subhanahu wa ta'ala, ƙoƙarin tsayawa gurin godiyar Allah akan ni'imomin da yawa mutane. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode zan ƙara muku, wala in kafartum, kuka kafirce, inna azabi la shadid, lallai azabata mai raɗaɗi ce. Wannan shine ƙarshen a taƙaice wannan takarda da aka ba da umarni cewa in lakasa ta. Kamar yadda na gabatar, malam ya gabatar mana da, a taƙaice malam ya gabatar mana da abubuwa guda huɗu a cikin wannan takarda. Abu na farko shine ta'arifi na fitina a yaren Larabci da ta'arifi na fitina a yaren malamai, lugatan wa istilahan. Abu na biyu, malam ya kawo mana ma'ana na fitina guda 20. Abu na uku, malam ya kawo mana dalilai da suke jawo wa al'umma ta fada cikin irin wannan fitina guda 14. Sannan abu na ƙarshe na uku, malam ya kawo mana dalilai abubuwa guda 14 wanda idan an bi su, insha Allah ta'ala za a samu mafita akan waɗannan fitintunu na wannan zamani. Nan shine ƙarshen wannan takarda. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi